Kurciya, jiya kin yi mana alƙawarin za ki ba mu labarin Annabi Salih alaihi salam.
Kin ce Allah ya jarrabe su da raƙuma.
Amma me ya sa raƙumar ta zama jarrabawa a gare su?
Kun yi tambaya mai kyau yara. Mutanen Annabi Salih alaihi salam sun ce ba za su gaskata shi ba, sai Allah ya nuna musu wata mu'ujiza. Sai Allah ya fitar musu da raƙuma, alama bayyananniya daga gare shi. Samudawa mutane ne masu ƙarfi daga wata babbar ƙabila wadda sunanta ya samo asali daga sunan kakansu wato Samud. Sun yi rayuwa ne a yankin Alhijir tsakanin ƙasar Hijaz da Sham. Allah ya ba su ƙarfi, tsawon rai da fasaha ta musamman, ga arziki da wadata da ilimin ci gaba na zamaninsu, don kuwa suna sassaƙa gidaje masu ban mamaki a cikin tsaunuka da duwatsu. Hakan ya sa suke jin tsaron da ba abin da ya isa ya hallaka su. Duk da ilimi da arzikin da Allah ya ba su, sun bar bautar Allah, suka saki tauhidi, suka rungumi bautar gumaka. Sun kasance suna alfahari da ƙarfinsu, suna ganin sun fi kowa kuma babu abin da zai iya rusa su. Cikin rahamar Allah sai ya aiko da annabi daga cikinsu, wato Annabi Salih alaihi salam. Annabi Salih mutum ne da aka sani da gaskiya, hikima da tawali'u. Rayuwarsa ta kasance mai sauƙi, bai nemi mulki ko dukiya ba. Lokacin da Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi, sai ya kira mutanensa cikin tausasawa, yana cewa, Ya mutanena, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta face shi. Shi ne ya halicce ku daga ƙasa kuma ya zaunar da ku a kanta. Ku nemi gafararsa, sannan ku tuba gare shi. Da farko, Samudawa suka yi mamaki, sai suka ce, Ya Saleh, kai fa da abin bege ne a gurinmu. Yanzu kuma kana neman ka hana mu bauta wa abin da iyayenmu suke bautawa ne? A haka dai suka bijire, suka yi girman kai, masu kuɗi da shugabannin cikinsu suka dinga yi masa izgilanci. Amma talakawa da raunana daga cikin Samudawan suka yi imani da shi. Annabi Salih ya tunasar da su ni'imomin da Allah ya hore musu, kamar lambuna, amfanin gona, da ‘ya'yan dabino da ɗimbin dukiya. Ya kuma gargaɗe su kada su zama masu ɓarna a doron ƙasa, su bar bautar gumaka, su bauta wa Allah shi kaɗai. Amma suka ƙi su ji, suka ƙi yarda da Annabi Salih, suka ce mutum ne shi kawai kamar su. Bayan tsawon lokaci yana wa'azi ba gajiya cikin haƙuri da juriya, sai suka ce masa, idan kai mai gaskiya ne, ka zo mana da wata mu'ujiza. Sai suka nuna masa wani dutse suka ce, idan da gaske kake, to ka sa raƙuma ta fito daga cikin dutsen nan. Sai Annabi Salih ya roƙi Allah da ya bayyana masa wannan mu'ujiza ko za su gasgata. Da izinin Allah sai wannan babbar mu'ujiza ta bayyana. Sai ga raƙuma ta fito daga cikin dutsen, suka yi mamaki da al'ajabi. Sai Annabi Salih ya ce musu, wannan raƙumar Allah ce, ta zama wata alama da kuka nema domin ku gaskata ni. Dama suna da wata rijiya wadda mutanen garin suke ɗiban ruwa a cikinta. Sai Annabi Salih ya sanar da su cewa an ware ma wannan raƙuma ranakun shan ruwanta, kuma duk ranar da za ta sha babu wanda zai ɗebi ruwa a rijiyar.
Su ma suna da tasu ranar. Haka suka riƙa saɓa ranakun shan ruwa da raƙuma. Wannan ya zama wata jarabawa ce a gare su. Sai Annabi Saleh ya ce, "Kada ku cutar da ita, in ba haka ba, azaba mai tsanani za ta riske ku." A ranar da raƙumar take shan ruwa, tana samar da madara mai yawa wadda take wadatar da dukkan mutanen. Amma maimakon su yi godiya, sai suka fara ƙosawa tare da bijirewa. A cikin garin akwai wasu mutane tara masu fasadi, sai suka fara shirya mugunta da rashin kirki a ɓoye. Sai suka tsara kashe raƙumar, sannan su kashe Annabi Saleh. Amma Allah ya san makircinsu, sai ya tsare annabinsa daga cutarwarsu. A ƙarshe sai suka kama raƙumar suka kayar da ita, sannan wanda ya fi kowa mugun hali daga cikinsu ya caka ma raƙumar makami ya kashe ta. Da Annabi Saleh ya ji wannan mummunan aiki, sai ya ce musu, "Ku more a gidajenku na tsawon kwana 3." Wannan alƙawari ne da ba za a saɓa shi ba, yana nufin kwana 3 kawai Allah ya ba su kafin a halakar da su. Wannan yana nuni da yadda Allah ya ba su dama ko za su tuba, amma ina, duk da haka ba su tuba ba. Suka ci gaba da sharholiyarsu. A cikin kwanakin nan 3, alama suka bayyana a fuskokinsu. Rana ta farko, rawaya. Ta biyu, ja. Ta uku, baƙi. Daga nan sai Allah ya umarci Annabi Saleh da waɗanda suka yi imani da su fita daga garin, domin kuɓuta daga fushin Allah da yake shirin sauka. A rana ta huɗu, azabar Allah ta sauka. Wata ƙara mai ƙarfi daga sama da girgizar ƙasa mai tsanani ta rusa gidajensu, ta yamutsa su, ta hargitsa su, ta cakuɗa su, duk suka halaka gaba ɗaya. A cikin ɗan lokaci kaɗan, dukkan mutanen Samud suka mutu, kamar ba su taɓa rayuwa ba. Allah cikin rahamarsa ya tseratar da Annabi Saleh da waɗanda suka yi imani da shi. Bayan da Annabi Saleh ya dawo zai wuce ta garin, sai ya kalli yadda Allah ya halakar da Samudawa, sai ya ce, "Ya mutanena, na isar muku da saƙon Ubangijina, na yi muku nasiha da gaskiya, amma kuka ƙi jin nasiha." Amincin Allah ya tabbata ga Annabi Saleh alaihi salam. Yara, mutanen Annabi Saleh sun saɓa wa Allah cikin izgilanci da rashin biyayya ga manzansa. Daga ƙarshe, Allah ya halakar da su.
Ikon Allah, duk da gargaɗin da Allah ya musu, sai da suka saɓa, kuma ya sanar da su azabarsa tana nan tafe, duk da haka ba su tuba ba.
Haka Allah yake al'amarinsa, sai ya gargaɗi mutane kafin ya saukar da azabarsa. Amma ga Annabi Yunus alaihi salam, sai ya yi ɗan gajen haƙuri lokacin da mutanensa suka ƙi binsa kafin umarnin Allah ya zo masa. Kawai sai ya bar garin, amma daga baya Allah ya jarrabe shi ta hanya mai ban mamaki.
Allah kuma ya jarrabi annabinsa, zan so in ji labarin Annabi Yunus.
Insha Allahu, gobe zan ba ku labarin Annabi Yunus alaihi salam.
Mun gode, 'yar kurciya,
Allah ya kai mu gobe.
Ku mana sharing, ku danna mana subscribe da like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.